Bismillahir Rahmanir Rahim. Jagoran mu, mai girma tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, kakakin majalisar dokoki na jihar Zamfara tsoho Muhammad Bawa Gusau, da kuma kakakin majalisar dokoki tsoho Alhaji Bature Umar Sambo. Iyayenmu dattawa da suke a nan, yannanmu da ƙani da maza da mata, assalamu alaikum. Kamar yadda na gabatar, sunana Rabi'u Garba a Gusau, a jagoran wannan kwamiti da uwar jam'iyyar APC ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta kafa domin kan abubuwa guda shida, wanda idan Allah ya so ya yarda sakataren wannan kwamiti zai yi bayanin waɗannan abubuwa dalla-dalla ga mambobi, kowa ya gani kuma a fahimta. Kamar yadda muka sani cewa an naɗa ni jagora a nan ba don na hi kowa ba. Aikin da aka naɗa mu mu yi duka tare da iyayenmu da mu gaba ɗaya za mu yi shi. Saboda haka shi yasa muka ce to a taro kamar yadda aka umarta a karɓi shawarwari domin ciyar da jam'iyyar APC da gwamnatin jihar Zamfara a gaba. Muna roƙo da mu yi wannan taro lafiya, mu kuma ƙare shi lafiya, sannan mu fito da hanyoyin da za su ciyar da wannan jam'iyya tamu ta APC mai albarka a gaba. Gusau ita ce tumbin giwa a kowane irin al'amari. So kuma idan mu ne za mu gwada misali, sauran wasu ƙananan hukumomi su ɗauka. Saboda haka muna son mu fitar da misali mai kyau wanda duka ƙananan hukumomi za su yi koyi, sannan kuma ya sanya shi ne zai zan ya jagoranci ciyar da wannan jam'iyya a gaba. Kamar yadda muka sani, an ba da sunaye na mutane a wannan kwamiti, kuma an ba da dama a yi co-opting. Wasu za su ji sunayensu a nan, kuma za su ji sunayensu a zonal committee. So, amma an ce ba laihi ba ne a fara daga ƙasa. Saboda haka muka ga duk iyayenmu dattawa da suke a zonal committee ya kamata a ce suna nan. Saboda idan suka ba mu guide, za mu yi nasara a dukkan aikin da muka sa gaba. A maimakon a ce sai mun ɗauka mun kai a zonal a dawo da shi a ce gyara. Kuma tun yanzu da mun ɗauka daga nan in muka je zonal za a ba shi pass mark ya wuce zuwa ga uwar jam'iyya, domin a kama tsarurruka kuma a ci gaba kamar yadda ake fata. Saboda haka ina roƙo da mu zanna lafiya, mu kuma sa hikima, mu yi wannan aiki lafiya da aka ba mu, sannan kuma mu jawo ma ita jam'iyyar kanta mutane, domin ita siyasa mutane ka yin ta. So idan muka yi abin nan jajirce kuma muka haɗa kai an ka jawo jama'a, za mu yi nasara a kowane irin al'amari. Ina da imani da ni da ku gaba ɗaya cewa wannan haɗin kai zai kai mu ga yin nasara a wannan aiki da muka sa gaba. Ina godiya ƙwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Saboda haka zaman da muka yi jiya, mun tattauna, mun yi division of labor, mun ba vice chairman na wannan kwamiti wannan ayyuka. Saboda haka za ku ji irin gundarinsu daga bakinsa insha Allah. Mai girma vice chairman, sai ka ɗauka daga yadda na tsaya, taking into consideration framework work ɗin da terms ɗin da aka ba mu, terms of reference. To sai ka musu bayani gurguje irin waɗannan mutanen da ake buƙata. Na gode ƙwarai.
Iyayenmu da suke wannan wuri da shugabanninmu da suke wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na farko, muna godiya ga Allah bisa ga dukkan nasarorin da muke samu, musamman wannan gari na Gusau Local Government. Alhamdulillah, gwargwado dukkaninmu muna da kyakkyawan mu'amala da haɗin kai da kuma kawo abubuwan da za su samu nasara, musamman ga harkar jam'iyyar mu ta APC. Muna roƙon Allah ka ba mu iko, ka ƙara ba mu ikon jajircewa domin samun nasarar jam'iyyar APC a wannan gari na Gusau. Kuma wannan nauyi da Allah ɗora muna, muna roƙon Allah ka ba mu iko mu sauke shi kamar yadda aka ba mu umarni. Ayyukan suna da dama wayanda za a yi. Na farko, akwai aikin zai taso tun daga polling unit har zuwa ward, har zuwa nan ƙaramar hukuma. Ayyuka ne masu dama waɗanda za a yi. So kamar yadda aka yi wannan kwamiti, da yawa akwai muhimman mutane waɗanda ya kamata a ce an sa su suna wannan wuri, amma ba a sa su ba. Wannan meeting shine meeting ɗinmu na farko, shi yasa muka ga ya dace mu kira wannan meeting nan. Daga cikinmu dukkaninmu wanda ya samu ikon, wanda Allah ya ba ikon zuwa wannan meeting, ya san zazurtattun mutane muhimmai waɗanda in an haɗa da su wannan aiki zai yi nasara, tun daga shi ainihin polling unit har zuwa mazaɓa har zuwa kuma ƙaramar hukuma. So alhamdulillahi, shi yasa aka kira wannan taro mu zanna mu fara tattaunawa bisa ga ayyukan da aka bamu, domin ga tattaunawar da muka yi bisa ga shawarwari da ya kamata, mun ce za mu yi kwamiti na kowace mazaɓa don aikin ya muna sauƙi. Domin idan muka ce dukkaninmu za mu haɗe mu ɗauki aikin gabaki ɗai mu ce mu tai dukkaninmu mu yi shi, to ta yiwu ƙilan muna ɗan iya samun wasu 'yan matsaloli, ko kuma ƙilan wani na da wani uzuri ko wani abu ba a samu da Allah bai ba shi iko ya zo aka gudanar da waɗannan ayyuka ba. Amma akwai mazaɓu duka da aka gare mu guda 11, za mu zanna za mu yi waɗannan kamar yadda aka ba da. In an ƙara yanzu mutane waɗanda aka gani akwai muhimmai waɗanda Allah ya sa an mance su, za a ba da sunayensu nan wurin, za mu rubuta su domin mu zanna mu yi abun ward 11, mu shirya wannan. Idan Allah ya sa aka yi, za a ba kowa guide na cewa ga umarnin da aka bayar cewa za a yi kaza, za a yi kaza. Kowace mazaɓa za a yi mata shugaba da kuma mambobinta, domin su ma a ɗora masu wannan alhaki su je su gudanar da wannan aiki. Amma tunaninmu bai ba mu damar cewa za mu zanna ga baki ɗaya yanzu mu ɗauki mu ce sai mun je wanga ward, mun je wanga ward, mun je wanga ward domin mu gudanar da ayyukan. Amma in muka yi shi yanzu, mun san mun sauƙaƙe wannan. Bisa ga wannan, muka ga ya kamata a kira wannan meeting, duk da babu lokaci, an ba da ɗan takaitaccen lokaci da za a je a maida wa'annan ayyuka. To shi yasa muka kira. Idan yanzu idan akwai wasu muhimman mutanen da ake gani an manta, za a faɗa mana su, za mu rubuta, za mu bi kowane ward. Yanzu ga abun nan, ga attendance nan yana zagayawa. Don Allah duk wanda ya zo latti ya rubuta sunan shi. Idan kuma akwai wasu muhimman mutane kamar yadda na faɗa cewa akwai waɗanda an manta su, sai a sa su, sai mu kasa mu adadin wannan ward ɗin 11 domin mu je mu gudanar da ayyukan cikin lokaci, mu ƙare shi cikin lokaci. Abin da ya sa bayanin yana da yawa, amma idan aka yi wannan subcommittees ɗin da za a yi na mazaɓu, za a ba kowa wannan guide ɗin ya je da shi, ya je su gudanar da wannan aiki. So muna roƙon Allah shi taimake mu, Allah shi ba mu iko mu gudanar da wannan aiki lafiya, mu ƙare shi lafiya. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.